Mijin Karuwa, kashi na 26. Hajiya Gaje ta ce, "Rumana kike ko ubanwa? Wallahi sai kin bar man gidana yau ɗin nan." Wata dariyar renin hankali Rumana ta kana ta ce, "To sannu hamshakiya, ko bokanki ya zo gidan nan ba zai iya fitar da ni ba, tsohuwar banza kawai." Kallon Alhaji Kamis ta ce, "Baby, mu je ciki ko, saboda a matse nake." Ta faɗa tana jan hannunsa. Hajiya Gaje ta ce, "Jar uba, ina za ki je min da miji? Ai kwana na ne ba naki ba." Rumana ta ce, "Ashe kina da kwana a gidan nan? To wallahi ciki za mu shiga ya bani haƙƙina. Idan kika takura kuma ina miki tayi." Hajiya Gaje ta riƙe hannunsa guda ta ce, "Wallahi sai dai a raba gida biyu, babu inda za ku je." Murmushi Rumana ta ce, "Ok, na ga alamun a gabanki kike son a yi komai, ai kuwa yanzu za ki ga na fi ki iskanci." Tana gama faɗar haka ta janye rigar jikinta ta tura Alhaji Kamis kan kujera, tana ƙoƙarin tuɓe masa kaya. Shi dai Alhaji Kamis ko magana kasa yi saboda ya ji daɗin abin da Rumana ta yi wa Hajiya Gaje. Tuɓe sa ta yi tare da kwanciya kan kujera ta buɗe ƙafafuwanta ta ce, "Oya, taho ka fara aiki." Ai kuwa Alhaji Kamis ya fara cika umarninta kamar wani ƙaramin yaro ɗan makaranta. Hajiya Gaje kuwa wani kukan kura ta za ta janye Alhaji Kamis. Rumana ta sa ƙafa ta harɗe mata ƙafafuwa ta faɗi tim ƙasa. Ta ce, "Wayyo ni Allah, wannan shegiyar yarinyar za ta halaka ni. Wallahi Rumana sai na ci ubanki." Rumana da daɗi ke ratsa ta har cikin kanta ta ce, "Wash Allah na, daɗi kan daɗi. Yanzu Gaje ke da ba namiji ba kina mace, a macen ma tsohuwa marar amfani wacce ke jiran mutuwa, da me za ki ci ubana da shi?" Wata irin zuƙa Alhaji Kamis ya yi, Rumana ta saki wata ƙara ta ce, "Baby, sha a hankali." Hajiya Gaje kuwa ta ruɗe tana neman abin da za ta buga musu. Alhaji Kamis kuwa kamar na'urarsa za ta karye. Rumana ta ja shi suka shige cikin ɗakinsa. Hajiya Gaje kuwa na kwance ta kasa tashi, sai dai ta bi su da kallo. Tana nan kwance sai ihun Alhaji Kamis take ji da na Rumana. Suna wani gurnani sosai ana buga sha'ani. Da ƙyar ta ja ƙafafuwanta ta bar falon. Ɓangaren Samra kuwa iskanci kawai take tsulawa, dama halinta ne, saboda soyayyar da take yi wa Arun ne ya sa ta daina. Yanzu kuma ta dawo halinta, sha'ani kawai suke yi ita da saurayinta Sajid. Gurinsa ma ta samu labarin Arun da Anita suna asibiti. Da yamma ta shirya ta je asibiti amma aka hana mata shiga. Alex ne ya fito ya ganta ya ce, "A'a Samra, me kika zo yi nan?" Wani kallon uku saura kwata ta watsa mai ta ce, "Mijina na zo gani, ko asibitin ka ce?" Dariya Alex ya kana ya ce, "Okay, shiga idan kin isa." Yana gama faɗar haka ya shiga motarsa ya wuce. Haka ta gaji da zama ta kama hanya zuwa gida. Bata ankara ba wasu motoci suka tare ta suka sa ta tsakiya. Kana wani gardi ya fito. Ya buɗe motar ta shiga tare da ɗora mata bindiga ya ce, "Arun na raye shi da matarsa ko sun mutu?" Cikin rawar murya ta ce, "Sun faɗa doguwar suma, babu tabbacin za su rayu, kuma sun rasa tunaninsu gaba ɗaya." Ta faɗa tana matsa ƙafafuwanta da ta jike da fitsari. Gardin ya ce, "Idan muka bincika ƙarya kika mana, wallahi sai mun kashe ki." Ta ce, "Wallahi da gaske nake yi." Fitowa ya daga motar suka bar wurin. Ita kuwa a tsorace ta ƙarasa gida, zuciyarta cike da tunani kala-kala. To waɗannan suwaye suka tare ta? Me suke nema a gurin Arun? Ko su ne suka aikata musu wannan aikin? Ko da yake ina ruwanta, fatanta kawai Arun ya tashi Anita kuma ta mutu. Tana wannan tunanin ne ta yi wanka ta shirya ta fito. Falon ƙasa ta zauna tana chat, ai kuwa amai ya taso mata. Da gudu ta haura sama, amma tun kafin ta isa aman ya ci ƙarfinta. Duk abin da ta ci sai da ta amayar da shi. Da ƙyar ta shiga bedroom ɗinta ta gyara jikinta ta fito. Falon ta dawo ta kwanta, bata jima ba sai ga Jamila ta kira ta. Mijin Sumayya ya sake ta har saki uku saboda ya kama ta tare da Sajid. Ai kuwa Samra ta ɗauki key ɗin motar ta sai gidan su Jamila. Nan take suka wuce gidan su Sumayya suka mata dukan tsiya. Tsabar jahilci akan Sajid suka yi mata wannan dukan, wai ta ci amanar Samra. Me take yi tare da Sajid bayan ta san saurayinta ne? Wai Samra da mijinta amma tana faɗa akan wani wai da sunan saurayinta. Bayan sun fito ne Samir ya kira Jamila yana tambayar ta, da gaske ne Alhaji Ahmed ya saki Sumayya? Ta ce, "Wallahi Samir, da gaske ne. Yanzu haka daga gidan muka fito muka mata dukan tsiya. Saboda ta ci amanar zaman tare, ta san Sajid saurayin Samra ne, amma take sha'ani da shi bayan fage." Samir ya ce, "Ke Jamila, ba fa Sajid ɗin Samra ba ne aka kama ta da shi, ƙanin mijinta ne, amma wallahi ba ku da hankali. Wai uban waye ya gaya muku wannan maganar?" Jamila ta ce, "Din ne ya gaya min." Samir ya ce, Wallahi ku je ku taimaki ƙawarku saboda abin da kuka yi mata zargi ne."
Jamila ta ce, "Yanzu kuwa za mu koma," ta kashe wayar. Samra ce ta ce, "To yanzu da wani ido za mu kalli Sumayya? Amma duk laifinta ne ma da ya sa muka rufe ta da duka ba ta yi mana bayani ba." Jamila ta ce, "Kin ga mu tafi kawai." Ko da suka je nan suka tarar da ita inda suka bar ta. Ɗaukar ta suka yi zuwa asibiti. Suka yi mata duk abin da ya kamata, kana suka dawo da ita gida. Gidan malaminsu suka wuce suka zuba mai kuɗi sosai. Nan ya tabbatar musu da cewa zuwa gobe Alhaji da kansa zai zo ya tafi da Sumayya. Kuma har abada ba zai kuma tayar da wannan maganar ba. Ɓangaren Hajiya Nafisa kuwa, babu kalar cin kashin da ba ta yi wa Umaima amma ba ta kula ta. Su Husna na kula da ita sosai saboda sun samu hutun makaranta. Ga yarinyar Dada ita ma ta zo, su Zubaida sun girme ta sosai. Yau ma kamar kullum, duk bayan sallar isha'i suna fito da Umaima falo, suna hira kamar kullum ita da Nadira. Sai ga Hajiya Nafisa ta fito falon tana wani takun ƙasaita, har ta zo gun Umaima ta ce, "Banza musaka, wallahi a haka zaki dawwama, ba za ki taɓa tashi ba. Ke kuma 'yar matsiyata an zo cin arziki ko? To kin kusan barin gidan nan don ba gidan ubanki ba ne, 'ya'yan matsiyata." Nadira za ta yi magana Umaima ta dakatar da ita ta yi shiru. Hajiya Nafisa ta gama zage su tas ta wuce. Dadi ko yana asibiti gurin Arun, da shi da gawa duk ɗaya ne. Ƙarfe 12 na dare Umaima ta sha maganinta ta yi bacci, su Husna kuwa suna ɓangaren su. Nadira ta tashi zuwa bedroom, doguwar rigar Umaima ta sa baƙa. Ta shafa fuskar ta da basilin, kana ta shafa fuskar da baƙin kwalli da jan baki da kuma jagira. Kallon kanta ta yi cikin madubi sai da ta kusan sakin fitsari don tsoro, saboda ita kanta ta tsorata da yanda take. Baje gashin kanta ta yi zuwa gadon bayanta duk ta hargitsa shi. Ta zubo da wani a fuskar ta kana ta fita. Rigar na jan ƙasa ta rufe mata ƙafafuwa da hannu. Kicin ta shiga ta ɗauko muciya ta fito. Wayar soket ta ciro ta haura sama bedroom ɗin Hajiya Nafisa ta shiga. Lokacin tana bathroom tana wanka. Nadira ta sawa ɗakin key ta kashe wuta ta koma gefe. Ta zauna tana jiran fitowarta. Bata jima da zama ba ta fito ganin ɗakin ba haske. Ta je gurin kunna wutar tana kunnawa idanuwanta suka sauka kan Nadira. Wani ihu ta sa Nadira kuwa ta yi saurin daka tsalle ta kashe wutar. Ta ɗaura Hajiya Nafisa ta fara jibgarta kamar jaka. Ta buɗe muryarta kamar wani ƙato. Ta ce, "Idan kika kuma ciwa Umaima da Nadira mutunci, to wallahi sai mun yi ajalinki. Banza kawai jaka 'yar yawon bin bokaye." Hajiya Nafisa kuwa ta ji jiki sosai saboda ta daku kamar jaka. Wutar ɗakin ta kunna ta kuma ganin fuskar. Nan da nan Hajiya Nafisa ta kuma sakin fitsari ta kashe wutar. Kana ta fita. Da gudu ta shige part ɗin Umaima ta sauya kaya ta yi wanka. Hajiya Nafisa kuwa ta fi ƙarfin awa ɗaya a gurin kafin ta ja ƙafa da ƙyar ta kunna wutar ɗakin. Ta shige bathroom ta gasa jikinta. Ta fito sai ɗingisa ƙafa take. Ta zauna gaban mirror tana shafa mai kana ta shirya ta kwanta. Zuciyarta cike da tsoron abin da ya faru da ita cikin daren nan. Ɓangaren Hajiya Gaje kuwa, washe gari tun da safe ta shiga part ɗin Alhaji Kamis. Ta sha ado cikin doguwar rigar atamfa. Baya falonsa, bedroom ɗinsa ta shiga baya ciki. Fitowa ta yi zuwa falon ƙasa, nan ta hango su shi da Rumana suna breakfast. Saukowa ta yi ta zauna kan kujera ta kira Ladi ta zo ta kawo mata abinci. Alhaji Kamis ne ya ce, "Gaji an fito, fatan kin tashi lafiya." Ko kallonsa ba ta yi ba bare ma ta amsa gaisuwar, sai ma magana take da Ladi. Kana ta haura sama ta bar su nan zaune. Ita dai Rumana ko kallonta ba ta yi ba. Suna kammala cin abinci ta ce, "Mai gidana, ina so idan za ka fita ka sauke ni gida. Zan duba jikin Umma." Ya ce, "Ba damuwa, ki shirya mu tafi." Ladi kuwa bayan ta kai wa Hajiya Gaje abinci ta ce, "Hajiya, ina da magana idan ba damuwa." Hajiya Gaje ta ce, "Faɗi, ina sauraron ki." Ladi ta ce, "Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Akan wannan tsinanniyar kishiyar taki ce, ko in ce karuwa, ya kamata mu canza salo. Na ga alamar ita ma shegiyar kanta ce, ba ta zama guri ɗaya. Abin da na fahimta shine kissa da kisisina ce kawai za ta iya tafiyar da ita har mu kai ga damar da za mu fita da ita a gidan nan." Wani nannauyan numfashi Hajiya Gaje ta sauke kana ta ce, "Idan na fahimce ki, mu ajiye bokaye mu sa kafar wando ɗaya da ita kenan ko?" Ladi ta ce, "Yauwa Hajiyar mu uwar gidan Alhaji Kamis ke kaɗai. Hajiya, ba wani tsufa kika yi ba don wallahi kin fi wata budurwar. Masha Allah, ga ki da mazaunai da ƙirji. Kamata yayi ki fara ɗaukar wanka na kece reni. Ke ma ki fara sa ƙananan kaya kina gyara jiki kamar yadda take yi. Kin ga kayan nan na mata akwai masu ƙara ƙarfin mata. A fagen sha'ani ba za ki sha wahala ba. Yadda yake cinta yana ihu, ke ma ya fara ihu a kanki. Kin ga tun daga nan mun fara karya alkadarinta, sai sha'ani kawai."
Idan tafiya ta yi tafiya sai mu canza salo. Ke ma fa Hajiya, idan yana sha'ani da ke ki dinga ihu kina yabansa, saboda maza sun fi son mata masu yabansu suna ihu idan ana shagali. Hajiya Gaji ta ce, kina ganin hakan zai yi aiki kuwa? Ladi ta ce, sosai kuwa zai yi aiki. Ni ma fa ina ganin da kina irin wannan wankan da take yi, wallahi da Alhaji ba zai auro miki wannan karuwar ba, saboda har yanzu fa kina da sauran ƙuruciya, har yanzu fa haihuwar ki ɗaya, amma kika mayar da kanki tsohuwa. Hajiya Gaje shiru tai tana nazarin maganar Ladi kafin ta ce, gaskiya ne Ladi, ke ta daban ce, kina da zurfin tunani. Babu wacce ta taɓa bani kalar wannan shawarar sai ke, daga yau kin zama ta hannun dama ta, ki je ki shirya mu fita wurin siyayya. Daga yau za mu fara fafatawa da shegiya ba boka ba malam, ni zan ƙwatar wa kaina ‘yanci. Ladi ta ce, sai ke uwar gidan Alhaji Kamis ko ba a so, sannan ta fita. Hajiya Gaje ta shiga bedroom ɗinta ta cika jakarta da kuɗi. Kana ta fito falon ƙasa tana kiran Ladi. Tana nan tsaye Alhaji Kamis ya fito shi da Rumana suka fita. Kawar da kanta ta kamar bata gansu ba har suka fita. Ladi na fitowa suka fita. Da kanta ta ja sa mota suka nufi ƙaton wurin siyayya. Hajiya Gaje ta zage ta kwashi ƙananan kaya masu kyau daidai jikinta da turaruka masu masifar ƙamshi aka sa mata a mota. Sannan suka wuce wurin gyaran jiki wurin wata 'yar Maiduguri. Nan fa aka shiga gyara Hajiya Gaje ciki da waje, abun ba sauƙi. Har dilka da halawa aka yi mata da gyaran kai da kuma ƙunshi. Ai kuwa ta yi kyau ba laifi. Kana ta siya kayan mata masu masifar tsada irin na manyan matan nan. Ba su dawo gida ba sai da yamma. A mota ne Ladi take cewa, Hajiya, ga wata shawara. Ki daina yarfa Alhaji a gabanta, daɗi take ji. Ki tarairayi abinki kamar yadda take yi. Ko faɗa kuka yi kar ki bari ta gane. Hajiya Gaje ta ce, insha Allah. Haka ta ciro maƙudan kuɗaɗe ta bawa Ladi saboda daɗin shawarwarin da take bata. Rumana kuwa bayan Alhaji Kamis ya sauke ta suka haɗu da Dadi zai fita. Bayan sun gaisa ta shiga ciki. Kamar kullum a falo ta samu Umaima tare da Nadira da su Husna ana ta hira. Bayan sun gaisa suka shiga hira. Umaima ta ce, auta, kin san abin da ya faru da Anita kuwa ita da mijinta? Ƙirjin Rumana ne ya buga da ƙarfi ta ce, a'a Umma, dama kwana biyu bana samun ta a waya. Na ɗauka ko ba sa ƙasar ne shi yasa. Nan fa Hajiya Umaima take gaya mata abin da yake faruwa. Rumana kuwa har hawaye ta yi, ta ce, zan je na duba su Umma. Umaima ta ce, ai ba a bari shiga ganin su. Addu'a kawai za mu yi musu. Fata na Allah ya tona asirin ko suwaye. Hajiya Nafisa ce ta fito fuskar ta duka kumbure. Ta wuce ko kallon inda suke bata yi ba. Husna ta ce, Momi, lafiya kuwa, me ya same ki a fuska? A fusace ta juyo ta ce, kutumar ubanki ne ya same ni. Wallahi Husna, idan baki fita idona ba ina gab da tsine miki. Sai ki je ki rungumi uwar da ta haife ki bayan ni. ‘Yan iskan banza kawai. Ta fita falon fuwu. Husna kuwa shiru tai saboda ta hango tsantsar ɓacin rai a fuskar mahaifiyar tata. Tabbas idan tana matsa mata za ta iya aikata abin da ta faɗa. Umaima ta kama hannun Husna ta ce, ki daina yi wa mahaifiyarki haka, babu kyau, kin ji? Husna ta ce, to anti, na daina insha Allahu. Kallon Zubaida ta ce, zi ki zo mu je wurin wankin kai, ga anti Rumana ta zo. Sallama suka yi wa Umaima akan sai sun dawo. Addu'a ta yi musu kana suka fita tana jin so da ƙaunar yaran har cikin ranta. Rumana ta ce, ikon Allah, yau Nafisa ce za ta wuce ba zagi ba cin fuska? Nadira ta ce, ai dole saboda na ci ubanta. Umaima ta ce, ke Nadira, me ya faru da ita ne? Nan ta ba su labarin abin da ta yi mata jiya da daddare. Rumana ko me za ta yi in ban da dariya? Umaima ko faɗa ta yi wa Nadira sosai akan bata kyauta ba, don haka kar ta sake yi mata haka, ta ce ba za ta ƙara ba. Dadi ko yana zaune ofis ɗinsa ya rasa abin da ke mai daɗi. Ga Arun har yanzu bai farfaɗo ba shi da matarsa. Ga Umaima ba lafiya, yana son yi mata magana amma sai ya ji kamar an riƙe mai maƙogwaro. Gaba ɗaya ji yake bakinsa ya masa nauyi. Gashi yana cikin halin buƙatar iyalinsa. Hajiya Nafisa gaba ɗaya ta daina ba shi haƙƙinsa. Sai ta ga dama tukun, har sai ya yi magiya take barinsa, kuma ba ta bari ya jima har ya samu gamsuwa. Wayarsa ce ta katse mai tunani, Alex ne ya kira shi, da sauri ya ɗaga, cike da sa rai da fatan Allah ya sa Arun ne ya tashi. Sai dai yadda ya ji muryar Alex ne abin ya ɗaga mai hankali. Bai ida shiga cikin tashin hankali ba sai da Alex ya ce, Dadi, mun rasa Arun da matarsa gaba ɗaya. Yau da safe ko da muka shigo duba su ba mu tarar da su ba. Alamu ya nuna sace su aka yi, Dadi. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa Mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.